للمتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد، هل يراكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara, muna bayani game da kissar Bani Isra'ila, zuriyar gidan Annabi Yaqub. Mun karanta ayoyi tun daga na farko har zuwa aya ta 50. Za mu karanta aya ta 51, za mu karanta aya ta 52, za mu maimaita aya ta 52, faɗan Allah subhanahu wataala: wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم، إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم، فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah subhanahu wataala ke cewa iz qala Musa liqaumihi, wa tuna, ka tuna ma ya kai annabin Allah, ka tuna ma al'umma Annabi Musa, al'ummarka, lokacin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a bakin Annabi Musa cewa iz qala Musa liqaumi, lokacin da Annabi Musa yake cewa ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku ɗin nan kun zalunci kawunan ku, lokacin da al'umma Annabi Musa suka riƙa bautar dan maraki, lokacin da Samiri ya batar da su, ya aza su bautan dan maraki. Allah ke cewa faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku, zalikum khairul lakum inda barikum, ku kashe kawunan ku shine tuban da Allah subhanahu wataala umarce ku, kuma shine yafi alkhairi zuwa ga ubangijin ku. Fataba alaikum, in kuka yi haka Allah zai tuba, zai karɓi tuban ku. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle Allah nan mai yawan karɓar tuba ne kuma mai rahama ne. Mun faɗa satin da ya wuce cewa Bani Isra'ila, Allah subhanahu wata'ala ya umarce su yadda za ya karɓi tubansu shine su kashe kawunansu. To yaya ne za su yi su kashe kawunansu? Kamar yadda muka faɗa satin da ya wuce, za mu yi bincike cewa hadisi ya tabbata, Ibn Jarir ya kawo hadisi cikin Ibn Kasir ya kawo hadisi Ruwaya ta Ibn Jarir Tabari daga Ikrima zuwa Ibn Abbas yake cewa, Ibn Abbas yake cewa Allah subhanahu wataala ya umarci bani Isra'ila su kashe kawunan su. Yadda suka yi wajen kashe kawunan su, Allah subhanahu wataala ya sa waɗanda suka yi bautar ɗan maraƙi sai suka zauna suka koma gefe, su suka yi sabo. Waɗanda ba su yi ba, sai Allah ya umarci a sa su su ɗauki makamai. Ko da suka riƙe makamai ga hannunsu, kawai sai garin ya yi duhu, kowa ya gan shi cikin duhu, cikin ɗimuwa. Sai Allah ya sa aka umarce su da cewa kowa ya kashe kanshi, duk wanda ke da makami ya sari wanda baya da makami. Suna saran junan, suna saran junan, sai kai tsaye sai duhun nan ya janye, sai ga haske in shallat, sai haske ya bayyana. Sai Allah subhanahu wataala ya umarce su su tsaya. A wancan lokacin ko da aka tsaida su, kafin a ce ni ko da aka kilga matattun da aka kashe, an kashe mutum kusan 70,000. Dukkansu wanda ke da makami shi zai ta datsan wanda baya da makami. To Allah subhanahu wataala a wancan lokacin, malamai ke cewa Allah ya kalli wasu daga cikinsu suna da ƙoƙarin su sun tuba, sun bar abin da sun yi nadama. Allah subhanahu wataala ya umarni ya ci a tsaya. Kai tsaye wannan duhu haske ya samu. To Allah subhanahu wataala, wanda ya mutu aka kashe shi a wani wurin ya yi shahada, Allah ya karɓi tuban shi. Wanda bai mutu ba kuma, Allah subhanahu wataala ya karɓi tuban shi, sai Allah ya yafe musu gaba ɗaya. Ma'ana wannan hadisi yana karantar da mu ta hanyar da suka kashe kawunan su, wasu daga cikin su wasu suka ɗauki makami suna kashin wanda bai da makami. Wannan yana kashin wannan, wannan yana kashin wannan, shine qatala ba'dhum ba'dha, wani ya kashe dan uwan sashi, ya riƙa kashe shashi. Wata ruwaya kuma har ta Ibn Abbas ne, kuma tana nan cikin tafsir Ibn Kasir ya kawo ta, cewa yadda suka kashe junansu, makamai aka ba wasu, duk wanda ke da makami ya kashe duk wanda ya iske. In cikin gida ka iske 'ya'yanka, ka kashe su. In matanka ne, ka kashe su. In cikin gari ka gamu da wani, ka kashe. Kenan shine ka kashe wani ya kashe wani. Mun fahimta? Amma wata ruwaya ta farko, malamai Ibn Kasir yake cewa ta yi zama ingantacciya, cewa waɗanda ke da zunubi da wanda ba su da zunubi, wannan suka riƙa kashe wanda ke da zunubi, kuma ƙarshe Allah subhanahu wataala karɓi tubansu gaba ɗayansu, Allah ya yafe musu. Sai Allah ce mi?
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، حتى نرى الله جهرة، فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa iz qultum, kun ka ƙara tunatar da su lokacin da al'umma Annabi Musa suka ce, ya Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi maka da'a ba, hatta nara Allah jahara, har sai mun ga ka hito mana da Allah, ka bayyana mana Allah, Allah ya to ƙarara mu gan shi. To kaga wannan kaɗan daga cikin rashin ladabi na al'umma Annabi Musa da suke yi ma annabawansu. Bani Isra'ila sun kasance suna yi ma annabawansu rashin ladabi. Wa'annan wa'anda suka yi imani da Musa ne suke nuna cewa ba za su yi da'a gare shi ba. Sun yi imani amma ba za su yi da'a gare shi. Lan nu'mina laka, ma'ana wannan su wanda suka yi imani ne. Inda ba imani ba ne ba, inda ba da'a bace, za ce lan nu'mina bika, ba za mu imani da kai ba. A sun yi imani da shi, amma yanzu da'a ce, ba za su yi da'a ba, ba za su yi irin yadda sahabbai suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su sahabbai sun kasance suna yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. In Allah ya saukar da aya ya ce su yi kaza, kai tsaye za su ya sami ina wa ata'na, min yarda kuma mun imani kuma za mu yi da'a, za mu aikata. Su kuma suka ce a'a, ba za su yi imani ba, ba za su yi da'a ba. Lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani ba, hatta nara Allah jahara, har sai ka bayyana mana da Allah Ubangijinka mu gan shi ƙarara. Wannan kaɗan ne daga cikin ta'addancin bani Isra'ila. Haka al'umma Annabi Salih su ma suka ce mishi. Wannan daga al'ummar da suka wuce sun kasance suna irin wannan rishin ladabin ga annabawansu. Samuda haka suka ce ma Annabi Salih, suka ce ba za su yi imani da shi ba har sai sun an bayyana musu da naƙa. Haka suka ce mai, ya kai Salih, ba za mu yi imani da kai ba, in kana son mu imani da kai, to ga dutse nan, so muke ga dutsen nan, muna son taguwa ta kullo bisa dutsen nan, kuma in ta kullo kuma ta hito tana mai juna biyu, mai juna biyun kuma ya zanto ɗan wata 10.
Ɗan wata 10 kuma a haife shi gaban mu muna kallo, in kana son mai imani da kai. Kaga wannan so ne suke turkewa ne suke so shi. Shi ma yanzu Annabi Musa abin da suke son su nuna mai, ba za su yi mishi da'a ba sai Allah ya bayyana. Ma'ana so suke su turke Annabi Musa. In yana so su yarda da abin da yake faɗa, abin da yake cewa an aiko shi na annabta, to ya bayyana masa da Allah gashi nan, sai sun gan shi karara, sai sun ga wanda ya aiko shi. To haka suka ce ma Annabi Salih, shi ma samuda haka suka ce ma Annabi Salih. Allah subhanahu wataala ya cika nihin Annabi Salih, ya ce babu matsala. Kai tsaye Allah subhanahu wataala ya umarni ga dutse, sai ga taguwa ta bayyana ta bullo, kuma ta bullo da juna biyu irin yadda suka tambaya, kuma ta bullo da juna biyu ɗan wata 10 da suke so. Amma Allah ya ce da sharaɗi, idan taguwan nan ta bayyana sai kun cika wani sharaɗi. Suka ce sun yarda. Kai tsaye taguwa ta bullo kuma ta aihu a gabansu. Taguwan tana aihuwa, kowace taguwa da muka sani, duk kowace dabba muka sani, in ta aihu daga nan ɗan sai ya ɗan ɗauki lokaci bai tashi tsaye ba. Ita ana aihuwa wannan dabbai, wadda wannan dabba tana aihuwa kai tsaye ɗan taguwar na ya miƙe tsaye. Sai Allah ya ce subhanahu wataala, to yanzu za ya zanto tana da shan ruwa a yinin yau, gobe ko kuna da yinin gobe. Sun yarda. Ana tahiya haka nan, ana tahiya haka nan, suka ga cewa wannan dabbai za ta riƙa shanye musu ruwa. Suka tada alƙawali, fa qaruha, sai suka sa wani wanda ya kowa kangararru cikin kangararre, kangararre cikin kangararru su yasa aka kashe. Fa qaruha fa akhadhatuhum sa'iqa. Da suka kashe ta, sai Allah subhanahu wataala ya tsawa ta gama da su. To haka su ma waɗanda suka ce su ba su yarda ba, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa imani da kai ba, za mu taɓa muka da'a ba, hatta nara Allah jaharatan, har sai ka bayyana mana Allah ƙarara. Suna faɗan wannan magana, Allah ya aiko da tsawa, fa akhazatuhum sa'iqa, sai ga tsawa ta zo musu. Wa antum tanzurun, ya ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ba ku labarin cewa hakan ta faru gare su. Sun faɗi wannan abun mummunan magana ga annabin Allah, kai tsaye Allah ya aiko tsawa ta hallakar da su gaba ɗaya. A wannan lokacin gaba ɗayansu Allah ya hallakar. Sai Allah ya ce:
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Wancan Allah ya hallakar da su gaba ɗaya, summa ba'asnakum, Allah ke cewa sannan sai muka tada ku, muka halhado da ku. Nan wurin Allah da ya aiko da tsawa, gaba ɗayan su suka mutu, mutuwa ta haƙiƙa, kamar da Ibn Usaymin ya ce, mutuwa ta haƙiƙa, sun mutu gaba ɗayan su, sannan kuma sai Allah ya rayar da su. Kaga wannan aya tana daga cikin ayoyin da ke nuna cewa Allah yana da ƙudura kan ya kashe mutum yanzu kuma ya tada shi. Summa ba'asnakum, bancin mun hallakar da ku, kun mutu, sai muka tada ku min ba'da mautikum, bayan kun mutu, la'allakum tashkurun, ko da kun gode mana. Kun yi mana sabo, sai muka muku hukunci, muka kashe ku gaba ɗaya, yanzu sai muka tada ku. Tada kaɗin nan da aka yi ka ƙara dawowa duniya ya isa ka gode ma Allah subhanahu wataala. Allah ke cewa la'allakum tashkurun, mun muku wannan ne dan ko da kun gode mana. Wannan da Allah na zano ni'imomin da Allah ya ma bani Isra'ila. Can ya tsiratar da su daga fitinar Fir'auna, ya zo ya tsiratar da su lokacin da Fir'auna ya biyo su zai halakar da su, ya zo kuma ya saukar masu da Attaura, shine wa iz atina Musa alkitaba wal furqana. Sannan kuma suka aikata babban zunubin da Allah ya hitsana, shine shirka, suna bauta mu dan marki. Allah subhanahu wataala ya yafe musu bayan sun tuba. Sannan kuma da suka gaya mu Annabi Musa, annabin Allah, mummunan magana, suka ce ya kai Musa, kalmar kai tsaye annabi ne ake ce ma ya Musa. Sabanin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za su kiran ba kaji sahabbai sun ce ya Muhammad, sai da ce ya Rasulullah, ya kai dan aiken Allah. Amma su wannan kai tsaye ya Musa, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yi imani ba, za mu taɓa yi maka da'a ba, hatta nara Allah jahara. Suna faɗan wannan mummunan magana ga annabin Allah da ake Allah, Allah subhanahu wataala ya aiko musu da tsawa. Allah da ya aiko tsawa halakar da su gaba ɗaya suka mutu. Summa ba'asnakum, sannan muka tada ku, muka farfaɗo da ku, kuka dawo duniya, kuka ci gaba da rayuwa. Da suka dawo da rayuwa a doron duniya, sai Allah ya ce wa zallalna alaikum
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wannan aya, lokacin da al'umma Annabi Musa suka yi ma Annabi Musa ƙiretanci, nan sun ce ba za su imani da shi ba sai sun ga Allah. Wani wurin kuma Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa ya ce ya zano musu ni'imomin da ya musu, sannan ya umarce su shiga Baitul Maqdis, suka ƙi shiga. Wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya qaumi dukhulul ardal muqaddasa. Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Musa ya ce ma al'umma su shiga garin al-muqaddas, shine Baitul Maqdis, su shiga wannan gari mai tsarki. In suka shiga suna masu aminci, sai suka ce a'a, su ba za su shiga ba. Ƙarshe ma suka ce ni suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, mu ba za mu shiga mu yi wannan yaki ba, mu muna nan ba za mu tafiya ba. Da Annabi Musa ya roki Allah, ya Ubangiji, la amliku illa nafsi wa akhi, na musu umarni sun kiya, kun ba ni ba wanda nake iya mallaka cikin su wanda za ni sa sai dan uwana da ni kaina. Allah subhanahu wataala ya hushi ya sa cikin ɗimuwa. Da ya sa cikin ɗimuwa sai da suka yi shekara 40 cikin hili, ba inuwa, ba ruwa, ba komi. Allah subhanahu wataala sai yake cewa suna cikin wannan ɗimuwar ta tihu, ya tihuna fil ard, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa zallalna alaikum gamama. A cikin wannan ɗimuwar suna ciki, sai Allah ya saukar musu da girgije saboda ya yi musu, ya ƙara jaddada ni'imar da ya musu. Wa zallalna alaikum gamama, a wancan lokacin kuna cikin hili inda babu inuwa, babu komi, sai muka saukar da girgije ya zo ya muku inuwa, shine algamam, gizagizai. Wa anzalna alaikum almanna wassalwa, kun kasance wurin da babu ruwa, babu abinci, sai muka saukar muku da almannu, man abubuwan kayan sha, wassalwa. Malamai sun yi mashi fassara, masu tafsiri ke cewa 'ya'yan tsuntsaye, waɗanda cikin dangin 'ya'yan tsuntsayen ma soyayyu, waɗanda a daidai abinci. Sai Allah ke cewa kulu, ku riƙa ci, min ɗayi ba daga cikin abin da muka arzuta ku, ma razaqnakum, daga cikin abin da muka arzuta ku. Kuna cikin hilin da babu abinci, sai muka ce yanzu ku ga abinci mun kawo muku. Kuna hilin da babu ruwa, sai muka ce ga ruwa. Kuna wurin da babu inuwa, sai muka kawo muku girgije ya zo muku inuwa. Duk wannan ni'ima ce Allah mu bani Isra'ila. Kuma ya ce ku ci daga cikin arzikin da na arzitar da ku. Kuna cikin wannan ɗimuwar, kuna cikin wannan tashin hankalin, shekara 40 suka yi suna wannan. Yatihuna fil ard fala ta'asa an qawmin fasikin. Allah ke cewa kada ba za mu taɓa tausasa ma fasikai ba. Daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya ci gaba da zano ni'imomin su. Wannan ni'imar da Allah musu, sai suka ƙara saba ma Allah. Sai Allah ce wa ma zalamuna, da kaɗan mu ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suke zalunta. Duk ni'imar da kama bawa, duk ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ma bawa, abin da ake so gare shi ya gode ma Allah. Idan bai gode ba, Allah ke cewa wa ma zalamuna, baka zalunce Allah ba, kanka ka zalunta. Allah subhanahu wataala yana maka ni'ima ne dan ka gode. Allah ya ma bani Isra'ila ni'ima, Allah ke cewa la'allakum tashkurun, ko da kun gode. Sai kuka ki godewa. To Allah subhanahu wataala ke cewa ba Allah kuka zalunta ba. Allah ya jam'i ce ba mu kuka zalunta ba, da mu da ƴan aiken mu gaba ɗaya, ka ku yi tunanin mu kun zalunce mu, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu suka zalunta, ba wanda suka zalunta, kansu suka zalunta. Sai Allah ya ce mi?
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة، وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah subhanahu wataala yake cewa kuma ka ƙara tuna ma al'ummaka har yanzu ni'imomin da Allah ya ma bani Isra'ila, amma suka saba. Nan duk ni'imomi na Allah ke zanawa kuma suke sabawa. Da an musu wannan ni'imai, maimakon su gode sai su ƙara saba, kuma Allah bai gaje kuma sai ƙara musu wata ni'imai. Shi yasa Allah ke cewa wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, an ba ku wata ni'ima, an ba abin da ba a taɓa ba kowa ba a doron duniya.
Amma duk da wannan kun ba wanda suka yi makirci irin Bani Isra'ila. Allah ke cewa wa qulna dukhulu, ka tuna lokacin da muka ce musu udkhulu hazihi alqarya, ku shiga wannan ƙauyen. Nan ƙauye, ƙauyen Baitul Maqdis, kamar da can wurin Allah ke cewa ku shiga gari tsarkakakke. Nan wurin kuma sai aka ce ƙauye, can aka ce gari cikin Suratul Ma'ida. Udkhulu alqarya, ku shiga ƙauye, fakulu minha haisu shi'tum. Idan kuka shiga wannan ƙauyen, ma'ana Baitul Maqdis, ku je ku ci duk abin da kuke so, duk abin da kuka samu ku ci, ragadan, yalwatacce, ga an yalwata muku duk abin da kuke so ku ci. Allah subhanahu wataala ya yalwata musu abinci kala kala, ya ce duk abin da kuka samu, duk abin da zuciyarka ta buƙata, ga yanan yalwace, ragadan, ga yanan da ko ina. Wadkhulul babu sujada, ku shiga ƙofar Baitul Maqdis kuna masu sujada. Wa qulu hiddatun, in za ku shiga ku roƙi Allah, Allah ya gafarta muku. Naghfir lakum khatayakum, mu kuma za mu gafarta muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinin, wanda suka kyautata kuma Allah zai yake cewa za mu ƙara ma wanda ya kyautata, wanda ya yi sama da abin da aka ce yayi. To na wurin Allah subhanahu wataala yake cewa su shiga Baitul Maqdis, alƙarya na wurin Baitul Maqdis, kamar yadda muka faɗa. Allah ya umarce su ya ce in suka shiga su ci duk abin da suke so, amma da shar'i Allah ke ce in za su shiga, su shiga suna ne suna masu sujada. To na wurin malamai suka yi maganganu, ya ne za a yi mutum ya shiga wuri yana mai sujada? Ne wace irin sujada ake nufi? Mun karanta can wurin lokacin da muke bayani wa qala rabbuka lil mala'ika. Idan aka faɗi sujada a cikin Qur'ani, ana nufin sujada irin wannan, ka durƙusa ka aza ƙahuwanka yadda ake sujada ta sallah. Mun fahimta? To ya za a yi mutum in ce shigo masallacin nan, amma ka shigo kana da sujada? Ya ne za a yi mutum ya shigo haka nan? Kun san ai ba yiwuwa ina sujada dai a duƙe, ba yiwuwa in shigo masallaci. To nan malamai ke cewa in an shiga Baitul Maqdis, in kun riga kun shigo, ma'ana nan wurin udkhulu, in kun shiga ake nufi. Idza dakhaltum, in kun riga kun shiga, fasjudu, ku yi sujada ga Allah, ku gode ma Allah. Mun fahimta? Haka Ibn Usaymin ya faɗa cikin tafsirin shi cewa ana nufin sai in kun shigo ne za ku yi sujada. Mun fahimta? Sannan in kuka yato wadkhulul babu sujudan wa qulu hitta, in kun yi sujada to ku ɗaga hannu ku roƙi Allah, Allah ya muku gafara. Kalmar hitta a karkari kamar ka roƙi Allah, Allah ka yi mana gafara. In ka shigo ka yi sujada, ka yi godiya ga Allah ga ni'imar da ya ma, sannan kuma sai ka roƙi Allah, Allah ya maka gafara ga zunuban da ka aikata. Mun gane? Allah ke cewa naghfir lakum khatayakum, san in kuka yi haka to mu za mu gafarta muku zunuban ku gaba ɗaya, duk zunuban da kuka aikata za mu gafarta muku inda ku aikata haka. In kun shigo ku yi sujada, in kun shiga, in kun yi sujada ku roƙi Allah, Allah ya muku gafara, to Allah zai gafara. Naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunuban ku. Wa sanazidul muslimin, wanda kuma ya ƙara to shi ma za mu ƙara mai daga cikin masu kyautatawa. Sai Allah subhanahu wataala ke cewa fa baddal lazina
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Fa baddala allazina zalamu minhum, wata ruwaya minhum, wata aya cikin Suratul Araf, fa baddal lazina zalamu minhum, daga cikin su. Nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala fa baddal lazina zalamu qawlan, sai daga cikin su azzalimai sai suka canza maganar da aka musu. An ce udkhulul babu sujada wa qulu hidda naghfir lakum khata, sai suka canza. Fa baddal lazina zalamu, sai suka canza qawlan ghayra allazi qila lahum, sai suka canza irin wanda ba haka muka gaya musu ba. Azzalimai daga cikin sai suka canza abin da muka ce su yi, sai suka yi saɓanin abin da muka umarce su. Fa anzalna allazina zalamu, sai muka sabkan ma azzalimai rijzan, azaba, ruwan azaba, min sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, akan abin da suka ce suna aikatawa na fasikanci. To nan malamai ke cewa menene suka canza? Kaulan, magana, magana da aka musu sai suka canza. Menene suka canza? Malamai ke cewa maganganu guda biyu suka canza. An ce in suka shiga su shiga suna masu sujada, da suka shiga sai suka ƙi sujada, kaga sun canza magana. Sai aka ce kuma in suka je su roƙi Allah, Allah ya gafarta musu. Da suka je ba su roƙi gafara ba, sai suka roƙi wani abin daban.
Mun fahimta? Sun roƙi Allah, Allah ya ce in kuka shiga ku yi sujada, sai suka tai suna jan ƙahuwa. Da gangan ne su ake sai an saba. Dan adam idan ya kangare, to shi kawai saban ya riga ya samu zuciya, sai ya saba kawai ya je yayi. Diba din da muke ta zanawa ayoyi ga sanan sai hinawa dini imomi na gaban Isra'ila, amma yanzu a ƙarshen matsaf, ƙarshen abu, an ce in kuka shiga ku yi kaza, Allah zai muku gafara. Kawai sai suka da shigowar sai suka canza abin da aka ce su yi. An ce su yi tawo suna sujada, suka tawo suna jan ƙahuwa, suka ƙi yin sujada. Yanzu sai aka ce su in suka shiga su ce hitta. Hitta shine igfir lana khadayana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Sai suka ce hinda, Allah ka ba mu hinda. Menene hinda? Alkama, abinci. Can ci aka ku je ku zaɓi duk abincin da kuke so ku ta ci ragadan, aka ce ga yanan yalwace, duk abin da kuke so. A kawai sai alkama kawai suka roƙa, ita ce hinda. Maimakon ku roƙi Allah ka mana gafara, sai Allah ka ba mu alkama. Kaga sun canza. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna. Da wannan abun sai Allah ya sabka musu da ruwan azaba daga sama, bima kanu yafsukun, akan abun da suka kasance suna fasikanci. To a nan wurin za mu duba mu ganin cewa wani darasi da za mu ɗauka: duk lokacin da Allah ya aza ka bisa hanya, ya ce ka yi imani, sai ka kiya, za ka gani sakamakon abin da za biyowa baya azaba ce. Duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya aza ka, ya ce ka yi biyayya ga annabi, ga Allah, in kai ka saba, ka ƙin biyayya, za ga abin da za biyowa sakamako azaba ce. Lokacin da suka ce ba za su yi ma Allah da'a ba, ba za su yi ma Annabi Musa da'a ba, sai an yi me? Sai sun ga Allah. Kai tsaye Allah ya biyo da kalmar fa, fa akhazatuhum sa. Kalmar fa kamar kana magana ne kafin ka rufe baki a azuma azaba kai tsaye. Mun fahimta? Fa akhazatuhum sa'iqa, kai tsaye azaba ta biyo musu. Nan ma lokacin da suka juya magana, suka canza maganar da aka yi musu, aka ce ku yi kaza, sai suka juya, kai tsaye fa anzalna, Allah ya sabka musu daga azaba da sam. Kalmar fa din tana da ta'qib ne, kana abu kaza ana maka kai tsaye, babu jira. To Allah baya da sauƙin daga, baya da sauƙin yi ma al'ummar da suka wuce azaba idan suka saba mai. Mu gode ma Allah, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaban Allah ya roƙan mana Allah. Daga cikin addu'o'in da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa na roƙi Allah wasu abubuwa ya bani, ya hana ni wasu. Daga cikin waɗanda ya bani, na roƙe shi, Allah kada ka azabtar da wannan al'ummar tawa duk abin da ta aikata. Allah ya ce an baka. To kaga sabanin al'umma da ta wuce can ba da Bani Isra'ila suna cewa ba za su imani da Allah ba sai an yi me? Sai sun ba za su imani, ba za su yi ma annabin su da'a ba sai sun ga Allah. Kai tsaye Allah ya aiko da tsawa aka dargaza da su gaba ɗaya. Suka ce, aka ce su shiga su yi sujada, su daga hannu su roki Allah, suka kiya. Kai tsaye Allah subhanahu wataala ya san fa anzalna, wata aya cikin suratul Araf, fa arsalna, sai muka aiko masu, kai tsaye muka rikitar da su. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya tanada ga duk wanda ya sa in aka aza ka kai da'a ka kiya, abin da zai zo maka kai tsaye azaba ce, ka shirya mu azaba Allah. Idan Allah subhanahu wataala umarce ka ya ce ka yi biyayya, ka kiya, kai tsaye abin da zai biyo baya shine azaba Allah. Fa anzalna allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Sai Allah ya ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa izistasqa Musa liqaumihi, kuma ku tuna lokacin da Annabi Musa al'ummar shi suka shiga cikin hari da buƙatar ruwa, sai suka zo wajen Annabi Musa ya roƙan musu ubangijinsu, ya roƙan musu Ubangiji shi, ya roƙan musu Allah, Allah ya sabkar musu da ruwan sama. Allah subhanahu wataala da umarnin annabi da addu'a na Musa da ya roƙa umarnin wannan bayan Allah, al'umma sun shiga cikin hali, sun san cewa wannan bawan Allah yana da Ubangiji, ko da ba su yarda da Allah taka shi ba, ko da ba su yarda da saƙon shi ba, annabtar shi ba, nake san cewa.
Annabi Musa annabi ne, Allah ya aiko shi. Yanzu sun ce ba za su mai da'a ba, amma yanzu aka shiga cikin hali, sai suka koma suka ce ya roƙa musu Allah, ya roƙa musu Allah, Allah subhanahu wataala ya sauka musu da ruwa. Annabi Musa ya roƙi Ubangiji, al'umma ta suna cikin halin buƙatar ruwa, Allah ka saukar da ruwa. Allah subhanahu wataala yake ya ce ma Annabi Musa, wannan sandar da ke gare ka, idrib bi asakal hajar, wannan sandar da ke gare ka, ka bugi dutse. Ko da ya buga kai tsaye, fanfajarat, sai kai tsaye da buga sanda da bullowar ruwa kai tsaye cikin dutsen nan, sai wuraren bullowar ruwa suka bayyana guda 12. Allah ke cewa wa iz tasqa Musa li qaumihi, lokacin da al'umma Annabi Musa suka roƙe shi a roƙi Allah, Allah ya saukar da ruwa, sai Musa ya roƙi annabin Allah. Fa qulna, sai muka ce, idrib bi asaka alhajar, ka bugi sandan nan taka, ka bugi sannan da sandan nan taka, da sanda ka bugi dutse. Fanfajarat, sai ga dutse ya bulla, ya fashe, wuraren bullo ruwa, minhu, daga cikin shi, isnata asharata aina, wurin hiddo da ruwa guda 12. Kama manta al'umma annabi, al'umma bani Isra'il, Allah subhanahu wata'ala ya kasa su ɓangare ɓangare ɓangare, al'umma al'umma guda 12 ya raba su, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Araf, wa qatta'na min husnatay asharat asbatan umama, mun kakkalkasa al'umma bani Isra'ila kashi kashi har al'umma guda 12. To da suka roƙi a saukan musu da ruwa, sai Annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah subhanahu wataala ce ka bugi sanda, da sandan nan taka ka bugi dutse, sai ga wurin bullo ruwa sun bullo har guda 12. Kenan dan kowa ya san inda za a riƙa shan ruwa ba tare da a riƙa rigima ba. Inda wuri ɗaya ne da sai a ta rigima, mu ba ya isan mu, ko kuma yau mu za mu ba, ko kuma namu ne, wancan ya ce ba nasu ba ne ba. Sai Allah ya hiddo mu kowa nashi. Mun gane, qad alima kullu unasin mashrabahum, kowa sai ya gano, kowa aka da ɗa 12 ne, kuma al'umma kashi 12 ne, kowa ya ɗauki ɗaya ba tare da rigima ba. Qad alima kullu unasin mashrabahum, sai Allah ke cewa kuma kulu washrabu, ku ci kuma ku sha, min rizqillah, daga arzikin Allah, wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada bayan wannan ni'imar da na muku ku koma kuna banna a doron ƙasa. To Allah subhanahu wataala ya nuna ƙudura Annabi Musa ana. Annabi Musa yana daga cikin mu'jizozin da Allah ya bashi akwai sanda. Mun fahimta, kowane annabi, kamar yadda muka yi bayan cewa kowane annabi Allah ya bashi mu'jiza. Shi al'umma, shi Annabi Musa, mu'jiza shi akwai sanda. To wannan sandai, Allah ya nuna mu'jiza Annabi Musa da wannan sanda cikin Alƙur'ani sau uku, wuri uku. Nan wurin lokacin da al'ummar shi suka nemi a saukan musu da ruwa, suna cikin hari, sai Allah ya ce da sandan nan taka ka bugi dutse, ruwa su hito. Anidrib bi asakal hajar fanfajarat. Kada ko da aka buga, ko da aka umarce shi ya bugi sanda, ya bugi dutsen nan, sai ga dutsen ruwa sun bullo. In muka duba wani wurin kuma cewa fambajasat, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa qata'na min husnatay asharat asbatan umama wa auhayna ila Musa iz istasqahu qawmu an idrib bi asakal hajar fambajasat. Allah ke cewa lokacin da muka kasa al'umma Annabi Musa gungu gungu har sau 12, sai muka ce ma Annabi Musa, muka mai wahayi, muka ce ka je da wannan sadda ka bugi dutsen nan, idan ka bugi dutsen nan ruwa za su kullowa. Fambajasat, sai ga ruwa duk suna ta yawo cikin gari. Mun fahimta? Nan kuma fanfajarat, sai ga ruwa suna ta bullowa. To ka ga magana ɗaya ce, nan wurin bullowa suka yi kai, can kuma bashan suna ta suka baje suna ta yawo cikin gari. Ma'ana da suka ta bullowa kuma sai suka ta bin cikin gari. Ka ga nan wurin sanda ta yi ne mu'jiza Annabi Musa ta bayyana, an bugi dutse ruwa sun bayyana. Wani wurin kuma Allah subhanahu wataala ya nuna ƙudura Annabi Musa lokacin da kafiran Fir'auna masu sihiri suka zo suna son su nuna su ma sihirinsu. Allah subhanahu wataala ya umarni Annabi Musa ya nuna musu ƙudurar shi da mu'jizar shi da Allah ya bashi. Lokacin da Fir'auna yake nuna, Annabi Musa yake cewa ni an aiko ni zuwa gare ka. Wa qala Musa ya Fir'auna inni rasulun min rabbil alamin, ya kai Fir'auna, ni manzo ne aka aiko ni daga ubangijin talakai gaba ɗaya. Sai Musa a Fir'auna ke cewa Ka zo da wani abin da zai bayyana mana cewa kai dan aike ne? Sai ya ce eh. Menene zo? Menene ka zo da shi? Sai Allah ya ma umarni ya bugi sanda. Fa alqa asahu fa idza hiya su'banun mubin. Sai ya bugi sandacci ya sake ta ƙasa, fa idza hiya su'banun mubin, sai ta bayyana ta zanto maciji dogo bayyananne ga yana. To kaga wannan mu'jiza Annabi Musa, sandan nan tashi ana iya bugun dutse ruwa su hito. Mu'jiza Annabi Musa, ana iya yada sandan nan ta zama macijiya. Wani wurin kuma lokacin da mu'jiza ta biyu, ta uku cikin Alƙur'ani da Allah ya nuna kudura Allah subhanahu wataala ga mu'jiza Annabi Musa, lokacin da Fir'auna ya biyo Musa da shi da al'ummar shi, yake al'ummar na kuka suna ganin ta inna la mudrakun, mu an kusan iske mu. Shi kun Fir'auna yana cewa shirzumatun qalilun, su kuma ta ƴan mutane ƴan kaɗan ne, za mu iya iske, za mu iya halakar da su. Shi kuma yana Annabi Musa yana ke ta inna ma iya rabbi, ina tare da Ubangiji na, ba su isa su yi mana abin da za su yi mana ba. Kawo kowa na faɗin tashi. Al'umma Annabi Musa suna cewa inna la mudrakun, iske mu fa za a yi. Shi kuma Fir'auna na cewa a mutane kaɗan ne, ga sun kuma mu iske su halakar da su zami. Shi kuma Musa na cewa inna ma iya rabbi sayahdini, ya ce ina tare da Ubangiji na, ba su iya mar komai. Kai tsaye Allah subhanahu wataala ya ma Annabi Musa wahayi, yake cewa auhayna ila Musa an idrib bi asakal hajar, an idrib bi asakal bahar. Kaga cikin suratul Shu'ara Allah ke cewa ka bugi wannan ruwan bahar, ka bugi wannan ruwan. Kai tsaye fan falaka fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Haka Allah subhanahu wataala ke cewa ko da ya bugi dutse kawai sai ga hanyoyi ga sunan sun buɗe. Ko da ya bugi ruwa sai ga hanyoyi sun buɗe, kawai kowa ya taka ya ta tsallakewa. Bayan sun tsallake ne sun fita daga fitinar Fir'auna. Shi Fir'auna yana tahowa, yana tahowa, sai da ya zo tsakiya kawai sai wani hanyoyi suka ɓace. Yana tunanin shi ma zai iya tsallakewa. To kaga nan Allah ya nuna musu mu'jizar shi ga Annabi Musa wurare guda uku. Can an tsiratar da su da hanyar wannan sanda, da mu'jizar sanda Allah ya tsiratar da su daga fitinar Fir'auna, da ya iske su da halakar da su. Nan kuma Allah subhanahu wataala ya yi umarni aka bugi sandan nan, ruwa suka bullo, ana cikin fari, ana buƙatar ruwa. Can kuma Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ‘yan sihirin nan suna ganin cewa Annabi Musa sahiri ne, abin da yake yi duba ne da sauransu. Allah ya bayyana da cewa ba sihiri ba ne ba, ku da ke da sihiri ku zo da abin da sihirinku. Da suka zo abin ya bayyana, wannan sandai sai ta zanto tana cinye abubuwan da suka zo. Kawai fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Kai tsaye suka ce, masu sihirin suka ce sun yada abin da za su yi, su sun tuba, sun yi imani da ubangijin Musa da Haruna. Yanzu sun yarda cewa Annabi Musa annabi ne, kuma sun yarda da Allah da ya aiko Annabi Musa, da sun tabbatar da Allah ne ubangijin talikai gaba ɗaya. Kaga wannan muzahara da aka yi ta rana, ga masu sihiri sun zo, Fir'auna ya gayyato don ya biya su, amma ga sun koma mummunai. To wannan kaga ya nuna cewa Annabi Musa Allah ya bashi mu'jiza. Daga cikin mu'jizar da yake ji da ita, ita ce sanda, ita ce sandar Annabi Musa da ake cewa. Kowane annabi Allah ya bashi mu'jiza, amma shi al'umma mu'jiza shi ita ce sanda. Kamar yadda mu'jiza Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Alqur'ani. Ba ya da mu'jizar da ta yi Alqur'ani, ba ya da kuma da ke takama da ita kamar Alqur'ani. Mun karanta farkon sura da muka fara tafsiri cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani Larabawa da yawa suke karantawa suna gano cewa lalle wannan larabcin ba irin wanda suka sani ba ne. Sun tabbatar da wannan larabcin daga ubangijin talikai yake, saboda larabci ne ga yana Allah subhanahu wataala ke cewa inna anzalnahu, inna anzalna alquran, inna anzalnahu, inna anzalna kitaban arabiyyan, aka ce mun saukar da Alqur'ani da larabci, Qur'anan arabiyyan, Qur'ani da larabci, kuma Larabawa ne. To yanzu ku koma ku yo mana larabci, ku haɗa mana irin wannan Qur'ani. Suka kasa. Daga nan suka gano cewa wannan larabcin ba irin wanda suka sani ba ne. Diba kissa Musa, kissa Sayyidina wa yake Umar bin Khattab. Qur'ani ne ya zo ya ji kanwashi na karantawa cikin gida, sai ya ce ta zo. Me wani irin abu ne take karanta? Ce littafi ne wanda ba mai taba shi sai mu. Ya ce mata ta bashi, ta ce a kai ba ka taba shi, irin ku ba su taba shi.
Saboda kai ba mumuni ba ne, ba musulmi ba ne ba. Haka ta gaya mai. Ba irin wasan kane kane kane, magaji da kanwa. Amma abin da take ce mai, kai ba za ka taba shi saboda irin wannan ba irin kuke taba shi ba, wannan namu ne mu musulmai. Ma'ana tana nuna mai in kana son ka taba shi, musulunta, sannan in baka shi ka taba. Kisa doguwa ce, kisa musulunta Umar bin Khattab. Kaga alama cewa mu'jiza ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce wannan abun cikin ɗaki ya shiga ya rubuta shi. Am yaqulu naftara, suna cewa, suna tunanin cewa ƙirƙiro shi muka yi. Qul in iftaraytuhu, in ƙirƙiro shi ne muka yi, to kuma ku je ku za ku yi irin naku. Wani wurin Allah subhanahu wataala ke cewa am yaqulu naftara qul fa'atu bi ashri suwarin, in kuna ganin cewa ƙirƙiro shi muka, to ku zo mana da aya 10 kawai. Wani wurin Allah subhanahu wataala ka am yaqulu naftara qul fa'atu bi sura, cikin surata Yunus, ku zo da sura ɗaya kawai, suka kasa. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana takama da Alqur'ani, yana ji mutum da ya karanta Alqur'ani yayi magani da shi, mutum da ya karanta Alqur'ani yayi me ya ji duk baƙin cikin da ke damuwar shi cikin zuciya ta warware. Mutum za ya karanta Alqur'ani ya ji da mutum baƙin ciki da damuwa ta, amma sai saurara kawai, ba sai ya karanta, saurare kaɗai zai ya ji Alƙur'ani ya warke mai duk matsalar da ke ciki. Kuma da Alƙur'ani wuri za ka ganin ga yana ma ciwo, ka dawa ka karanta Alƙur'ani. Mace ce ke juna biyu, yana damuwa ta kasa aihuwa, a karanta mata Alƙur'ani a ga ta samu cikin salin alin. Da ayoyi suna na cikin Alƙur'ani. To kaga wannan duk ya nuna cewa Alƙur'ani mu'jiza ne. Kai imani da Alƙur'ani, kuma ka riƙe Alƙur'ani, kuma ka harnace Alƙur'ani, ba ƙaramin ni'ima bace cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa iz qultum ya Musa, ku tuna kuma ya lokacin da kuka ƙara gaya ma Annabi Musa wata irin magana, kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, mu ba mu iya haƙuri da wannan abincin guda ɗaya, almannu wa salwa, an wadatar da mu da mannu wa salwa, mu ba mu iya haƙuri, abinci ɗaya ya mana ya ginshe mu. Fad'u lana rabbaka, ka kira mana Ubangijinka, ka roƙan mana Ubangijinka. Kaga su ba sun hidda kansu kenan. Ka kira mana Ubangijinka, kaga sun nuna cewa ubangijin Musa shi kadai, banda su. Yukhruj lana mimma tunbitul ard, su mu yanzu ba abin da ke sama, tsuntsaye da ke yawo, amma abin da ke hitowa daga ƙasa muke so. An wadatar da su da abinci saman ƙasa, tsuntsaye da abin sha kala kala. Suka ce a'a, su yanzu ba su iya haƙuri da abinci, lan nasbira, ba za mu iya haƙuri da abinci ɗaya, abinci ɗaya ba mu iya haƙuri mu ta rayuwa da shi. Fad'u lana rabbaka, ka kira mana Ubangijinka, yukhruj lana mimma tunbitul ard, ya fitan mana mu abin da ke cikin ƙasa muke so, min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Wannan duk dangin abinci ne wanda ake nomawa daga ƙasa. Baƙal, buqul shine kayan miya, abinda ake ɗebowa na tumati da sauransu, kayan miya. Min baqaliha wa qissaiha, da gurshi, wasu sun ce gurshi, wasu sun ce duma, duk abin da yake da yaɗo, mun fahimta. Wa adasiha, da adas. Adas wani abu abinci ne, nau'i ne na wake, wannan abincin Larabawa ne, mu nan mun gan shi kamar wake, mun fahimta. Wa basaliha, da albasa. Yanzu diba wanda aka arzita da nama da abubuwan sha, yanzu ya koma yana neman kayan miya da albasa da gurshi da tafarnuwa. Allah subhanahu wataala ke cewa su lokacin suka ce min baqaliha wa qissaiha wa fumiha. Baqaliha kenan kayan miya kamar da muka ce, wa qissaiha da gurshi ko kuma duma, wa fumiha da Tafarnuwa, wa adasiha, da adas, wa basaliha, da albasa. Qala, Annabi Musa ya ce musu, yanzu na atastabdiluna billazi huwa adna, tastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Shi yanzu nan ga wanda aka ba ku mai kyau, dangin nama da sauransu, kuke ganin cewa ku ba da shi a canza muku da abin da ke kaskantacce wanda daga ƙasa ke hitawa. Kenan nan shi Annabi Musa shawara yake ba ba mu iya baku ba ne ba, amma ni shawara nake baku, ga abin da tsuntsaye da sauransu, kayan nama da kuma abun sha, kayan marmari bai hiba da ku zo ku ce a baku wani kayan miya, wani burshi, wani menene. Atastabdiluna allazi huwa adna, shin za ku ba da abu mai kyau ku an so wanda bai kai wancan kima ba? Billazi huwa khair, wanda kuma yafi, ku ba da wanda yafi. Ihbidu misran, in kuna so ba matsala ba ne ba, ku je duk garin da kuka iske ku shiga. Fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu duk abin da kuke so. Kalmar misran nan wurin ba ana nufin Misra wadda muka sani ba, ana nufin gari. Ku je duk wani gari mai suna, mai kalma, mai ansa sunan Madina, ku je ku ansa, ku je za ku same shi. In kuka shiga duk birnin da ke akwai, ba za ku rasa kayan miya ba, ba za ku rasa gurji ba, ba za ku rasa albasa ba, ba za ku rasa adas ba. Ku je duk abin da kuke so, ku je ku samu, ku je ku nemo, za ku samu. Ihbidu, ku shiga misran, fa inna lakum ma sa'altum. Wa duribat alaihim zillatu, Allah daga nan kai tsaye da suka roki wannan, Allah sai ba su. Daga nan suka nemo makan, sai ga kaskanci ya same su. Shine wa duribat alaihim zilla, sai ga kaskanci ya same su, wal maskana, da talauci. Sai ga kaskanci ya same su da talauci, saboda ga abin da Allah ya zaba musu wanda ya yi alkhairi, kamar da Musa ya ce musu. Annabi Musa ya ce atastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khair, ga wanda ya fi alkhairi sai ku je ku nemi wanda bai yi. Suka ce su dai shi suke so. Sai Allah ya ce ga yanan, ku shiga duk inda kuke so za ku samu, Allah ya yalwata muku. Da suka bi wancan shawara ta zuwan zuciyarsu, Allah ke cewa durbat alaihim zilla, sai ga kaskanci ya same su na wulakanci, wal maskana, da talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai ga ya sun dawo Allah ya hushi da su. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai ga ya sun dawo Allah ya hushi da su. Zalika, me ya faru, me yasa haka? Bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda sun kafirce mu ayoyin Allah, wa yaqtulun nabiyina bi ghairi al, saboda sun kasance suna kashe annabawa ba tare da gaskiya ba, ba tare da Allah umarce su ba. Zalika bima asaw wa kanu yatadun, wannan abun da suka jawo ma kansu na sabo, bima asaw, abin da suka saba mu Allah, wa bima kanu yatadun, da abin da kuma suka kasance suna yi na wuce iyaka na ta'addanci. Kaga nan wurin Allah ya musu ni'ima, ya zaɓa musu ni'ima wadda ta daidai da su, wadda yalwatatta. Allah ce ragadan, ku je ku ci abin da kuke so a yalwace, ga yana duk inda kake so. Suka ce a su ba su iya haƙuri da abinci ɗaya, abinci ɗaya kullum. Kamar kai ka ce kullum gida shinkawa, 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 kana buƙatar mai gida ya riƙa canzawa kenan. To in aka ce a riƙa canji, a riƙa canji, sai a kai a riƙa canza, a koma ana cin abin da bai daidai da jikinka. Sai ka ga wata rana ana cewa a je a kira likita ya auna, a je a auna shi, a mai visit, a mai kaza. To kaga sai Allah subhanahu wataala ke duribat alaihim zilla, daga nan kaskanci ya same su, wal maskana, da talauci da wulakanci, kuma ga hushin Allah, wa ba'u bi ghadab min Allah, kuma suka dawo Allah subhanahu wataala yana hushi da su. Kaga azaba uku ta haɗu da su, ga kaskanci, ga talauci, ga hushin Allah. Saboda mu sai sun jawa kansu saboda rashin haƙuri, sun ce su ba su iya haƙuri. Lan nasbira ala ta'amin wahid, abinci ɗaya mu ba mu iya haƙuri da shi. Allah ya ba su abin da suke son. Kamar mai tambaya, kamar an tambaye su, to in ba ku haƙuri da wani abinci, me kuke so? Suka ce a su ga abin da suke so, abin da ke hitowa daga ƙasa suke so. Inda Allah ya ba su kuma wata rana tambaya za su kuma su yanzu ba na ƙasa kuma ya ishe su, yanzu kuma na sama suke so. To Allah subhanahu wataala ya san ɗan adam yadda yake. Ƙarshe diba azabu da Allah aza musu, da talauci, ba ka da abin da za ka sayan abin da kake so, da ƙasƙanci, ga kana a wulakance, sannan kuma ga Allah na hushi da kai. Allah ka tsare mu. To wannan taƙaice kenan wannan aya akwai fawaid sosai, sai dai lokaci ya ja, nan za mu tsaya insha Allah. Insha Allah in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba. Idan akwai tambaya sai a tambaya. Alaikum salam. Na'am.
Sunanin rawatib. Na'am. Sunanin rawatib ana yin su masallaci ne. In ka yi su rakatul fajr ana yin ta gida, shi yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su gida sannan sai ya to masallaci ya sallah. Rakatul fajr ka yi ta gida yafi, kamar yadda sunna ta bayyana, kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma su ka zo masallaci yafi. Mun fahimta? In ka yi su gida yayi. An kira sallah, gida na kusa ne, sai in sunnoni na, sai na ji sallah, sai na ji ta da sallah in hito, yayi. Mun fahimta? In kuma ka zo masallaci ka yi su, riba biyu ce kai, ka yi tahiyatul masjid kuma ka yi wannan gaisuwa ta masallaci, wanda in ka shigo dole ka gaida masallaci. Haramun ne da ka shigo masallaci kai zaune ba kai nafila ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Qatada, idza dakhala ahadukum almasjid, duk wanda ya shigo masallaci, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, sai ya raka'a guda biyu. Kaga wannan gaisuwar masallaci ka sarki. Sannan kuma ga wannan rakoyi da ake yi, kuma ka jihar tsuntsu dutse ɗaya da yake cewa, ma'ana ka yi amfani da abu biyu da niyya ɗaya. Mun fahimta? Allahu akbar. Na'am, na'am. A kowa sai ya faɗa. Idan muka duba cikin sifatu salat na Nasir Muhammad Nasir Din Albani, ya nuna cewa idan na ya kabbara, idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, to kuma mu ai kuna duƙe. To lokacin da ya miƙe tsaye sai ya ce rabbana walakal hamd. To kuma za ku daga sai ku ce kuma sami Allahu liman hamidahu. In ka miƙe tsaye sai ka ce kuma rabbana walakal hamd. Mun gane da abu yake. Shi sami Allahu liman hamidahu, lokacin da zan cirowa ne zan ce sami Allahu liman hamida. Idan na miƙe tsaye sai ce rabbana walakal hamd. Wannan kowa yana faɗa wannan. Liman yana yin haka, in za a ɗagowa ya faɗa, in yayi tsaye sai ce rabbana walakal hamd. Haka ma mu, kai ma in kai ma yanzu in liman ya taso, ai kai ma ɗagowa za kai. To kalmar da ake son ka fara faɗa, sami Allahu liman hamida za ka ce. Mun fahimta? In ka faɗa wannan sai kai ma an kai tsaye kafin liman ya ta sujada ya ka ce rabbana walakal hamd. Wannan magana ce wanda malamai sun sabanu, suna cewa kawai rabbana walakal hamd za ka faɗa, kamar da hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza qala Imam sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamd. Ku ku ce rabbana walakal hamd. Wannan hadisi ne ingantacce cikin sahihaini. Mun fahimta? Amma muka duba Muhammad Nasiruddin Albani ya warware hadisan, yana cewa kowane ne sai ya faɗa. A taƙaice kenan. Na'am.
Kamar taron da suke mutunta masallaci kamar gidaje.
Na'am.
Suna jin sautin masallaci, kabbara da masallaci. Hukuncin mijin yana yi?
Ba abun liman daga gida. A kuma ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la salati liman faridin khalfa safi. Babu sallah ga duk wanda ya tsabtace masau. Mace tana cikin gida tana bin liman, ba ta bin liman, sai dai in ta zo masallacin ta tsaya daga baya. Wannan shi, amma in dai liman za ta bi, sai dai ta hito daga gida ta zo bayan sau ta kama sau, amma ta bi sallah, ta bi liman daga gidanta ba ta. Annabi ya ce babu sallah ga duk wanda ya tsabbace daga sau. Wannan matsala tana nan duk muna ta aikatawa. Kaga mutum muna sallah nan, mutum na sallah can wurin, wani liman yake bi, bai da sallah daga inuwa, bai da sallah.
In sauti ke kai mishi aka bai kyauta da.
Ko sauti na kai ba sallah ka ba ta yi ba.
Kuma da bai kyauta malam matsaya.
Fahimta? Ko kuma masallacin Juma'a sai ya ga nan an kabbara, sai ga wanda daga can yana jin sauti, wai daga can za ya duka dan ya samu sallah. Sallah ka ba ta yi ba.
Da an bai kyauta sai ka kama kama kai.
Duk sallah ba ta yi ba. Annabi ke cewa babu sallah ga duk wanda ya keɓe daga sau. La salata lil munfaridi khalfa saf. Na'am. Abin da muka faɗa dai haka, Allah ka ba mu da shi. Abin da muka faɗa da kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka mu ikon akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.